Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa akwai wasu haƙƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da su a kanmu game da shi, wanda duk wani wanda yake yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na manzo, a matsayinsa na haske, a matsayinsa na shiriya da Allah Maɗaukakin sarki ya gatanta wannan al'umma da shi, to lallai ya yi ƙoƙarin ya tabbatar da waɗannan abubuwa a cikin rayuwarsa, fama daga tun daga cikin zuciyarsa har zuwa amsa waɗannan ayyuka ko waɗannan alamu a zahiri. Abu na farko shine ƙaunarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai kaɗai akan harshe take ba, lallai ne ka gasgata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na labari wanda yake an inganta shi, ma'ana an tabbatar da cewa ya zo daga ingantacciyar hanya. Wannan yana daga cikin abu na farko da yake tabbatar da cikar imaninmu ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.